6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a safiyar yau Juma'a, wacce ta kasance 5 ga watan Rajab ɗin shekarar 1444 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Janairun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tar, ni ce wacce zan karanto takaitaccen labaran. Shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ya ƙalubalanci manyan ƙasar sakamakon tsawon shekaru da suka ɗauka suna nuna son kai a al'amuransu tare da gaza kawo ci gaba a ƙasar. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a fadar gwamnatin jihar Katsina a yayin wata liyafar cin abincin rana da gwamnatin jihar ta shirya masa domin karrama shi a ranar Alhamis. A nan kuma wasu fusatattun matasa a jihar Katsina sun ɓalle allon gadar ƙasa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar a ƙofar ƙaura da ke jihar a ranar Alhamis. Matasan sun yi aika-aikar ne bayan da shugaban ya bar yankin, inda suka sanya wuta a cikin sabuwar gadar tare da yin zanga-zanga. Wasu manyan kwamandojin Boko Haram da ISWAP da basu tuba ba sun hallaka. Wasu kwamandojin Boko Haram da ISWAP da basu tuba ba sun kashe dakaru fiye da 300 da ke fitowa daga dajin Sambisa. Mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin tsaro, Birgediya Janar Isaka Abdullahi mai ritaya ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata ganawa da ya da manema labarai a ranar Alhamis. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya umarci wasu ma'aikatan jihar masu alaƙa da kuɗi da su gaggauta buɗe sabbin shiyoyi na bankin Borno Residential Microfinance a dukkan ƙananan hukumomin jihar. Gwamna Zulum ya bayar da umarnin ne a ranar Laraba a yayin wata zama da suka yi da masu ruwa da tsaki a jihar, inda ya ce za su yi hakan ne sakamakon ƙarancin bankunan da wasu ƙananan hukumomin jihar da ba su da shi sakamakon rikicin Boko Haram. A nan kuma kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya yi barazanar amfani da tanadin sashi na 89D cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasar domin kama gwamnan bankin Najeriya CBN tare da kawo shugaban majalisar. Gbajabiamila ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa majalisar ƙarfin ikon ba da umarnin kama dukkan wanda ya gaza amsa gayyatar sa. Masu kallon mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, su wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.